Kuɗi ya shiga. Akwai bayanin da na ce zan yi akan wannan exchanger ɗin. Bayanin shine idan ka duba daga nan wurin za ka gani akwai USDT, akwai BTC, akwai Ethereum, akwai Doge, akwai Litecoin. So dukkan nan wurin ɓangarori ne waɗanda mutum zai iya investing kuɗinsa a ciki. Kamar misali, idan ka shigo sashin USDT ɗin nan ka danna, za ka ga cewa akwai investment da mutum zai yi na kwana 7. Wannan shine tsarin investment ɗin nasu. Wannan investing na kwana ɗaya shine wanda mutum, don dama na gaya muku akan wannan platform ɗin, gaskiya ba wai platform ne irin saura wanda ka san shi ba. Kamar yadda na yi depositing yayi reflecting cikin hanzari cikin 'yan mintuna, haka kuma in kai withdraw zai fita cikin 'yan mintuna, saboda exchanger ne, ba wai asalin platform kamar irin wanda ka sani wanda suke zuwa na wani ɗan lokaci kuma sai ya zama sun gudu ba. So wannan ba haka yake ba. So idan ka shigo za ka gani akwai wanda za ka yi investing na kwana 1, akwai na kwana 7, akwai na kwana 15, akwai na kwana 30, akwai na kwana 40. Yanzu idan ka lura na kwana ɗayan nan za su baka 1.9% ne. Misali, idan ka sa dala 200 ka a cikin kwana ɗaya, za su maida maka dala 200, yes, dala 201.9 za su maida maka. So shine sun baka 2% ɗinka in just one day. So haka akwai kuma na kwana 7, akwai kuma na kwana 31, akwai na kwana 30, haka gashi nan dai kashi kashi daban daban. Kuma duk wanda ka shiga, duk lokacin da ka ga dama za ka fita. Misali, idan yanzu na zo da dala ta 200, sai na zo sai na shiga wannan na kwana 15 ɗin. Sai ya fara kwana 1, kwana 2 zuwa kwana 5, sai na ji ina so in cire kuɗina. Kawai zan yi take off ne, in yi canceling trade ɗin. Na yi canceling shi kenan, kuma zan yi withdrawing kuɗina duka. Ba wai duk level ɗin da ka riga ka saya a nan wurin, duk mashin ɗin da ka riga ka saya a nan, wai ka riga ka saye shi ba ne. A'a, wannan ba haka ba ne. Duk lokacin da ka saya ka ji cewa kana so ka cire kuɗinka, kamar ka bar kuɗinka a cikin Binance ne, ka bar dalolinka dala 500 ko 1,000, ka bar ta a cikin Binance, ka ƙyale ta na wani tsawon lokaci a banza ba tare tana kawo maka wani profit ba. So kamar haka ne, in ka zo nan wurin ka shiga, za ka ga ribar kaɗan ne, interest ɗin kaɗan ne abin da suke bayarwa. So wannan duk yana nunin cewa platform ɗin mai kyau ne wanda za a mora sosai, shekara da shekaru za a mora. In sha Allahu ina kyautata zaton haka kuma aka sha mamaki. So idan ka zo ka shiga wannan na 7 days ɗin nan, ka shiga ka saka dalar ka 200 ko ka saka dalar ka 500. Idan ta yi kwana 5 ko ta yi kwana 3, za ka iya cancel ɗin trade ɗin. Sai ka tura kuɗinka a cikin Binance. Ko da dala 1,000 ne zai tafi in just one minute, kamar yadda za ka turo USDT daga Trust Wallet zuwa Binance ko kuma ka tura daga Binance zuwa Trust Wallet. Da yadda za ka tura large quantity da yadda za ka tura small quantity, zai tafi in time ne ba tare da wani tsaiko ko wani abu ba, saboda dama exchanger ne kamar haka. So kawai in kai take off na 200,000 ka, kai take off na dola 200 ka, kawai ka yi withdraw, shi kenan zai tafi in sha Allahu ba da wani jimawa ba. So kamar haka ne za ka gani gashi nan 2% ne suke bayarwa kamar haka. So kuma akwai wurin da mutum zai investing nan. In kun lura duka USDT 200 ne. Daga 200 za ka iya investing, daga 200 abun da ya sama. Minimum dai shine 200, 250, 300, 400, 1,000, 2,000, abin da ya sama kawai za ka yi investing a wannan wurin hot ɗin nan, wurin USDT ɗin nan. So akwai BTC, under BTC gashi 5,000. Idan har kana jarin da ya kai 5,000 USDT, just invest bro, za ka samu alheri. So ka gani za ka zo a nan inda 5,000 USDT ɗin nan, nan 5,000 USDT nan, ba wai wani abu ne suke yi da kuɗaɗen ko kuma suna karɓan kuɗin na gaba suna bai wa na baya ba. A'a, suna trading ne da wannan ɗin, da kuɗin. Suna trading ne da kuɗin. In ka gani ga professional trader da 5,000 USDT a nan wurin, duba, da 5,000 USDT in a single day zai iya samun 2%, 2.6%. Wannan kowa ya san wannan. Idan kana yin cryptocurrency, kowa ya san wannan, tabbas za a iya shi. So haka ne abin da suke yi kenan. Exchanger ne, ba wai wani abu ba ne. Sannan kuma za ka gani gashi Ethereum, idan kana da daga 3,000 USDT abin da ya yi sama. Kaga a BTC daga 5,000 USDT abin da ya sama. Ethereum daga 3,000 USDT abin da ya sama za ka yi trading a cikinsa. Ga Dogecoin daga 10 USDT, daga 10 USDT, gashi daga 10 USDT abin da ya sama, 10, 15 abin da ya sama, daga shi nan anan kuma dan 20, 30, 40, 50 abin da ya sama. Anytime, any moment za ka iya cire kuɗinka. So haka yake, gashi za ka gani duka iya gwargwado abin da yake da wannan mutum zai iya sakawa ya trade da shi. Ga kuma Litecoin daga 1000 USDT abin da ya sama. Iya gwargwado abin da mutum yake da shi zai iya sakawa ya placing, da ya tashi ya ga dama, duk lokacin da ya ga dama ya canceling, ya profit da ya samu ya tura complete Dalolinsa ya zama ya cire su in ya ga dama, duk abin da ya ga dama zai yi.